Hawarijawa na son kure shi.
Na'am.
Shi na ce kai sahibin manzala, maza lazi tuhadisun, wani irin hadisi kuke zantar mana su? Wallahi ya kulu, ana yana ce innaka man tudhil nara faqad ahzaytahu. Allah ya ce duk wanda ya riga ya shiga da shi wuta, ya riga ya wulakanta shi, yaushe zai fita? Su hawarijawan ka shiga wuta ba za ka fita ba.
La ilaha illallah.
Ana fada rahama Allah, za a fito da mutane a cikin wuta, shi kuma yana tare da jama'a gungu na hawarijawa. Su wutan ma an fita, kara fita. Eh, shi da zuciya kama ni ma kama suna Allah ma. Shi da sai na Jabir na fada za a fito da mutane yake ta fito da su, shi ya dakatar da Jabir saboda su hawarijawa ne, matasa ne irin masu zafi nan. Yanda ake ta kafirta wani su da ba san addini ba. Shi ya ce kai Jabir da kake riyawa kai sahabi manzo Allah ne, ya kake cewa za a fito da shi mutane a cikin wuta? Ba ga yanda Allah ya fada ba ne? Ga abin da Allah ya fada. Allah ya ce innaka man tudhil nara faqad azaita. Hakika yau bangi wanda ka shiga da shi a wuta ka wulakanta shi arim nana. Kullama aradu an yakhruju mina uidu fiha. Duk yau ko yaushe ne suke so su fashi a mayar da su. In za a mayar da su, to kai sahabin zaka zo ka gaya ma ce za a fito da su a wuta. Saboda haka duk wanda ya shiga wuta ba zai fita ba. A wajen hawarijawa, sai ka ce aljannan tasu ce. Duk wanda zai rasa abin da hawari suka yi, suka asara, sun kushe malaman wanda suka koya masu. Shine Sayyidina Ali da sahabai sun kafirta su. Da me za su ɗauka addini? Haka ne talibin da yake ta haukansa, a yaushe zai fahimci addini? A cikin wani dan cici na nan yana ta kafirta kowa, karatun ma ba iya gyan lafzi. Dan cici haka ina gani irin yan cici ne, amma Najeriya ba doka, ana kallon su yana zagi kowa, ana ganin kamar addini. Jami'an tsaro suna zuba masa ido. Haka ake fara abu. Mutum karatu daban, zagi daban, cin mutunci daban, kafirta mutane daban. A gyakunninsa ya daina abin da yake ba tare da wani ya kai karansa ba, amma ku jami'ansa kuna garshe ya tara wawa ya gindinsa, sannan kuna neman gyara kuma lokaci ya wuce. Ya kafirta kowa, ya fito da kowa cikin addini. A shi kadai ne kuma bai masan kawai ba. Ba na saman mutum zai iya alwalan kirki ma wannan yaron. Alwalan kirki ba na saman zai iya. Bai ma san me yake yi ba. Ina neman suna ne kuma dan banza zai sha wahala. Ba zai je kwata ina ba. Sha Allah ya wulakanta shi mai tuba ba. Shirmin banza wofi. Shi ka gani abin da hawarijanci sharri ne. Kaga ayan da ya kawo ya ce kullama aradu an yakhruju. Kaga ya kawo aya. Ya ce ko yaushe ne ƴan wuta za su fita. Menene? Minha uidu fiha. A cikin surat Sajada kenan. Aya 20. Ya ce sha mar masu, kai kuma kai wai ka ce sahabi ne. Kake cewa za a fito da su a wuta. Me za ka ce da wannan aya? Ya manta manzala shi ke fassara aya.
Allahu akbar.
Ya manta rahama Allah, akwai ayan kuma da ya kawo wannan. Yayin da suke fito farko na Allah ya hana su, akwai lokacin za a fito da su. Fama hadha allazi taqulun, to da me kuke cewa kai? Kala fa kala atakra Qur'an?
Taqra'u al-Qur'an.
Qultu na'am. Kala fa hal samita bi maqam Muhammad alayhi salam? Ka ji manzon Allah, ka san waye manzon Allah? Ka san wane sahabi na sai nuna masa. Yani allazi yab'athu Allah fi?
yab'athuhu
Qultu na'am. Kala fa innaka maqam, fa innahu maqam mahmud. Yana da wani maqam mahmud allazi yukhriju Allah bihi man yukhrijuhu. Ya Allah zai fito da su a cikin wuta. Kala summa na'ata wa ba'a siratin wa min marra an-nas fiha.
Marra an-nas.
Qal wa khafu an la yakuna ahfaza zalika. Qala ghayra annahu qad za'ama anna qauman yukhrijuna minan nar ba'da an yakunu fiha fayakhrujuna ka'annahum idani samasini. Qala fayadkhulu an-nahra min anhar janna fayagtasiluna fiha fayakhrujuna ka'annahum gartatisi. Fayarji'na faqulna wa waykum atarawna shaykhan yakzib ala rasulillah
sallallahu alaihi wasallam.
Ina faɗa wannan karatun, hawariya sun ce kun ga wani shehi ina ma Allah kariya da manzansa. Farajana fala wallahi ma kharaja minna ghairu rajul wahid aw kama kala abu nai. Ba wanda ya saurari wannan, so duk su hawariya sun fita, sun ce wannan shehi sahabi yana ta kariya, yaushe mutum zai shiga wuta sannan ya fita? Ga Allah ya ce uidu fiha, an riƙe an shake wannan aya kamar da yan Boko Haram suke yi. Ya za a yi a ce Allah ya faɗa cewa koyaushe suke fito sha Allah, wannan ayan suka riƙe. Yayin da hawa wannan yan abin na sun ce wa man lam yahkum, Boko Haram ba san kalman da muke fara la ilaha illa shine hukuncin Allah farko. Sallan shine hukunci, zakka shine hukunci, hajji shine hukunci, wannan shine hukunci Allah, ba yanke hannu kawai ba ne. Yanke hannu she ya faru za a yi sa. Amma mun kiyaye wannan rukuni biyar wanda manzo Allah ya ce da bishara, wanda ya kiyaye wannan rukuni biyar dan aljanna ne. Ka zo ka ce mun arna ne. Rukuni biyar haka manzo Allah ya faɗa ma wani sahabi da ya zai tambaye cin ya kiyaye wannan rukuni biyar dan aljanna ne. Manzo Allah ne ba mu wannan confiance. Kai kuma daga ina? She turawa sun zo sun fi ƙarfin mu har yanzu sun sa mutanen mu a ce wanda ya sata ba yanki ma duk wa man lam yakum duk mu ta mu za mu. Muna sallah, muna azumi, muna zakka, kai hatta daura auren da muke hukunci Allah ne. Shi sa Allah ya faɗa ce wa tilka hududullah wa man yata'adda hududallah faqad zalama nafsa. Hukuncin Allah ne, addini ne. Ka zo ka fito da mu a cikin wuta, kuma manzo Allah ya faɗa cewa wanda ya kiyaye wannan rukuni biyan dan aljanna ne. Kai da zaka zo ka yi wanda ka ga ya ce uidu fiha nan, a duk wanda suka zazzagi sahabin suka tashi. Hawarijanci kenan, ba sa karatu, ba su da malamai, ba sharri wanda yake fassara addini yadda ya dama, ba shi da malami. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Alaikum salam.